A yanzu duk duniyar ta ɗauɗimi, ko ina ka zaga ba mai lazimi, sai ɗaiɗai kowa ya zama hakimi. Dubbannin da ke maganar yaƙi da ciki ba jarumi. Shin ko kun san wane ne jarumi? Shi ne wanda zai shirya tsaf komai ya haɗa, ya tunkari daga domin ya yi biɗa a kan ‘yancin ‘yan uwansa da ba a faɗa, kar ya zama ɗan abi yarima a sha kiɗa. Ko kun san suwaye mabiya yarima su sha kiɗa? Mu ne nan kuma hali ne da ba a so, an daɗe ana dakawa rayuka wasoso. A ƙasashe da dama ba wanda ya taso, sai yanzu da aka taɓo ‘yan mowa abin so, kun san nuna muke ma kamar mun fi su so. Shin duniya ba ta da labarin Falasɗinu kuwa? Ba ta da labarin Afghanistan da Siriyawa? Ba ta da labarin Sudan da Yamanawa? Kai mu kanmu nan ɗin ma Najeriyawa. Tsawon lokacin fitintunu wa ka je sowa? Yau kowa dai Ukraine ita ce ƙasarsa, wanda zai iya ma ya ba su tallafinsa, ‘yan ƙwallo, ƙungiyoyi, kowa da alhininsa. Rasha ki janye kake ji daga dukkan sassa. Duk wanda ya hakan, shin mun ga laifinsa? Ko ɗaya, don ba bayan yaƙi muke ba, so muke dai a daidaita irin wacce ba a yi da ba. Ko ina ake irin haka ya samu kyakkyawar tarba, sai ka ga aminci ya wanzu an kora gaba. In aka yi hakan duk ba an huta ba. Muna fatan duniya ta waiwai waɗancan ƙasashe, ta ba su irin waɗannan gudunmawa su ma har ƙarshe. Mu taru dukkaninmu jijiya da reshe, mu tura sai an samu zaman lafiya isasshe, ya zamo ba a batun yaƙi ko a hasashe. Ƙarshe ina jawo hankalinmu mu zamto masu kishi, mu jajirce musamman kan namu, mu nuna son shi, duk halin da ya shiga mu tsaya gare shi, mu duba halayenmu, kowa ya gyara nashi. Allah ya zaunar da mu lafiya da rahamar shi.